Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitattun jaruman barkwancin TikTok wanda suka hada da Al'amin Jifre, Murja Ibrahim Kunya sun yi magana kan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Fitaccen jarumin barkwanci na TikTok Al'amin Jifresh ya yi magana kan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya janyo cece-kuce. Al'amin Jifresh dai ya nuna cewa Buhari ya mutu, saura Tinubu. Cikin bidiyon da Gfresh ɗin ya saka a shafinsa na sada zumunta, wadda daga bisani ya goge bidiyon saboda yawar sukan da yake sha. Wasu na cewa an bawa Al'amin Gfresh ne shawara sai ya cire bidiyon. Bayan rasuwar Muhammadu Buhari dai, jama'a da yawa suna bayyana rayoyinsu, wasu suna cewa sun yafe masa, yayin da wasu kuma suke bayyana rayoyinsu na daban. Kazalika ita ma fitacciyar jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi magana kan rasuwar tsohon shugaban Najeriya cikin shigar barkwanci. Murja ta yi magana mai kama da shagube kamar yadda za ku ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ya ga tsuke. Wani labari nake ji yanzu yana iske ni? Wai Buhari ya yanka. Wai Baba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya fece. Ya ɗaya ya sheke nake nufi ke. Kai, a kai wallahi da wannan zancen siga ce. Gaskiya garuwa ce wannan zancen. Amma ƙuryanin ƙuryanin miye da shi ya sai na haifo ‘'ya'ya biyu. Sannan la ilaha illallah, yanzu kenan yaudarar da nake so in yi da kisisi na in samu ya rubu da ni in kwato mana abubuwanmu da aka yi kenan komai la ke kandala. A'a, to su wa'a sai a karɓi tuba, su wa'a sai a karɓi tuba na da nadama, saboda ga yanda rayuwar take kasancewa ta murjis. Kuma yanzu wai shi ma baharin ƙasa za a tona abin ne sha dan ne sha kai sha baro shi.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.